This video of skill practice, I'm going to show you how to create a bootable flash using PowerISO. So let's go to the practice. A nan wurin yanzu za ka zo, da farko za ka fara sa flash naka a jikin kwamfuta. A nan wurin yanzu za ku ga cewa bamu da flash a nan wurin da muka shiga a this PC. So yanzu za mu zo mu sa flash ɗin. Bayan ka sa flash ɗin, a nan wurin yanzu za ku ga cewa ya zo ya buɗe. A nan wurin yanzu muna da USB drive. So sai mu zo mu shiga a nan. A nan wurin yanzu na buɗe Power ISO ne. Idan za ka yi creating bootable flash, za ka zo za ka yi right click a wurin shi, sai ka yi run as administrator. Amma idan ya kasance ka buɗe shi, ka yi double click ka buɗe shi, zai baka dama sai ka yi running as administrator idan za ka yi creating bootable flash. So idan za ka yi creating bootable flash, za ka zo ka sai ka shiga a tool. Bayan ka shiga a tool, a nan wurin sai ka zo a nan wurin sai ka shiga create bootable USB drive, sai ka yi clicking akan shi. A nan wurin yanzu ya ce, "In order to use this function, you need to run Power ISO as an administrator. Do you want to continue?" So sai ka clicking OK, sai ka clicking yes. Sai da farko za ka zo ka a nan wurin ka ɗauko source image file. So image file shine wanda aka yi compressing ɗin operating system na naka. So a nan wurin yanzu ina da Windows 10, na zo na yi locating ɗin shi a wannan folder. Idan ya kasance wani folder ne, za ka zo ka yi navigating, ka zo ka nemo inda yake. So a nan wurin yanzu sai ka zo ka clicking akan shi. A nan wurin yanzu idan za mu shiga properties, za ku ga wannan Windows 10 ne, size ɗin shi 3.46 gig. So sai mu shiga cancel, sai ka clicking akan shi, ka shiga open. Bayan ka shiga open, a nan wurin yanzu kuma da kwai destination USB drive. So sai ka zo ka duba a nan wurin yanzu USB na 8 gig ne. Sai ka zo, na zo na yi clicking akan shi, sai a nan wurin za ka bar shi a HDD, USB HDD, sai ka clicking start. So a nan wurin wannan shine warning akan cewa zai yi deleting ɗin komai da ke a cikin USB ɗinka. Idan kana so sai ka ci gaba. Idan ya kasance da kwai wani data da kake amfani da shi da kake so za ka yi amfani da shi zuwa gaba, sai ka je ka goge. A nan wurin yanzu ni USB ɗin nan babu wani abu da nake so a ciki, na goge. So ko da wani abu in baka so, kawai za ka shiga yes, sai ka zo ka clicking OK. So a yanzu na yi clicking OK, ya fara. Za mu ɗan jira shi. Wannan process ɗin zai iya ɗauke ka minti 5 zuwa 10, ya danganta daga yanayin saurin kwamfutan ka ne. So a yanzu ya gama. A nan wurin yanzu za ga ya ce "Writing USB drive successful." So a nan sai kai clicking OK. Bayan ka yi clicking OK, a nan wurin sai ka shiga close. Wannan shine a taƙaice a game da yadda ake creating bootable USB drive. Idan za mu duba wannan yanzu da muka creating, sai mu buɗe File Explorer. A nan wurin yanzu ƙasa za ku ga cewa wannan shine USB drive namu. Idan muka cire shi, ya canza mai suna, ya koma, yanzu za ku ga ya koma ESD ISO. So wannan shine a nan wurin ga files ɗin da suke a cikin shi. A nan wurin wannan shine setup ɗin Windows 10. Idan za ka yi installation, za ka zo ka sai ka clicking ka running as administrator. Wannan shine a taƙaice a game da yadda ake creating bootable USB drive ta hanyar amfani da Power ISO. Mun gode da duba wannan bidiyon. Idan kuna son tutorial a game da yadda ake installing Windows operating system, muna saurare a comment naku.